Wato za ta yi bayani ne akan hadiyun Nabi sallallahu alaihi wasallama inda shada'idi wal mihan, wato horarwa, karantarwa da lurarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka shiga cikin tsanani da jarabawa. Lokacin da aka shiga cikin tsanani da jarabawa, menene karantarwar manzan Allah gare mu? Me ya kamata mu yi saboda kada mu ƙare rayuwarmu wajen complain da kuma faɗin aibun wasu ba tare da mun waiwayi namu ɓangaren ba? Wannan shi ne abin da muke ƙoƙari mu yi a yau, mu kallo halin da muke a ciki, me ya kamata mu gyara mu daidaita domin al'amura su yi mana kyau. Allah muke roƙo ya gyara mana abin da ya lalace a rayuwarmu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wannan aya ko yaro ka tuntuɓa ya iya ta, bare babba. Allah ta'ala ya ce lallai tare da tsanani sauƙi na nan zuwa. Idan tsanani ya kai tsanani, al'amura suka buwaya suka gagara, to inna ma'al usri yusra. Lallai tare da tsananin nan fa ba shi kaɗai ba ne, sauƙi na nan biyowa. Wannan alkawari ne nawa? Na Allah. A duk lokacin da al'amura suka tsananta gare ka, lokacin da al'amura suka yi zafi, to kada ka ɗebe tsammani, sauƙi yana nan zuwa. Wani yana gab da ya samu nasara sai isha magani ya mutu. Yana gab da Allah ya yaye masa wannan matsala sai ya yi gajan haƙuri ya sha magani sai ya mutu. Wani Allah ya jarabce shi da rashin hali da talauci, yana gab da Allah zai hore masa arziki na halal sai ya yi gajan haƙuri ya je ya samo haram ta hanyar kashe wani ko ta hanyar aikata wani abin da bai dace ba. Idan ka ga wani mutum dattijo a ce ya kama wani ya ce a bashi kuɗi, ba kai kai aikin ba shi ya yi, amma sai kunya ta kama ka. Domin irin wannan dattijo a irin waɗannan shekaru to ya wuce irin wannan dattijo a irin wannan shekaru to ya wuce a ce an same shi da ire-iren wannan hali, a ce mutum yana dattijo da hurhura amma an kama shi da mugun hali, sai ka ga kana jin kunya kai a madadinsa. Me ke sa ka ji kunya? Saboda kishin wannan dattijo. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya tsare mu. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, muna neman taimakonsa da gafararsa. Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukan mu. Wanda Allah ya shirye da shi baka samu wanda zai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi baka samu mai shirye, wato wanda zai shirye da shi. Lallai ina shaidawa babu abin bauta wato bisa cancanta sai dai Allah. Lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jakada ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da ainihin kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kar mu bari mutuwa ta same mu face muna kan wannan musulunci. Allah ya ɗauki rayuwarmu muna musulunci. Mu sani cewa yanayi na tattalin arziki a duniya gaba ɗaya ya shiga ruɗani, ba Najeriya kawai ba, duniya gaba ɗaya. Idan kana bibiyar ƙasashe, to wani idan ya gaya ma kuɗin da yake siyan ayaba ko lemo a garinsu, to sai ka ce kai ma cikin ma sauƙi ma kake. Duniyar gaba ɗaya ta shiga ruɗani, kuma dama ya cancanta ta shiga ruɗanin, domin tun da mutane sun ga cewa su kwashe kayansu gaban Allah shine mafita, to ko lallai kowa zai ji a jikinsa. Duniyan nan da ta Allah ce, yadda ya so haka take tafiya. Idan ya so a yi dare, daren za a yi, in ya so a yi yini, yinin za a yi.
Idan ya so a yi ruwa, ruwan za a yi, in ya so a yi rana, rana za a yi. Ashe wanda yake da wannan iko, in mutum yana da basira, ba ya kwashe kayansa a gabansa ba, ba zai ce baya yi da shi ba, ba zai guji tsarin da ya tsara ba. To amma duniya ta shiga rudani. An wayi gari mutane sun kasu gida biyu, wani yana cikin damuwa, wani yana cikin firgici. To dama firgici ɗabi'a ce ta ɗan adam, abu kaɗan yake sa mutum ya firgita. Shi mutum abu kaɗan yake firgita shi, ɗabi'a ce ta mutum ya firgice, ya shiga wani irin hali. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal insana khuliqa halu'a. Lallai mutum an halicce shi ne mai yawan firgici, mai yawan rudewa, haka mutum yake. Abu kaɗan zai taso sai kaga mutum ya ruɗe, ya fita cikin hayyacinsa gaba ɗaya, ga inda ake so ya yi sai ya inda ba a aike shi ba. Wannan ɗabi'a ce ta mutum. Daga cikin halinsa, idza massahu sharru jazu'a. Idan sharri ya zo ya shafi mutum, to sai ya ruɗe, ya shiga damuwa, ya yi ta maganganu, talauci, rashin aiki, wahala, tsada, mutum sai ya ruɗe ya yi ta maganganu. Ana nan wa idza massahu alkhairu manu'a. In Allah ya hore masa sai ka ji shiru. Mutum ya kawo maka kuka, talauci ya dame shi, amma da ya ji wani alat gingime mai a cikin wayarsa, sai dai ya duba ya tabbatar ba wanda ya gan shi, to ko matarsa ba ta sani, sai i dunkule waya isa aljihu sai i waje. Wa idza massahu alkhairu manu'a. Idan mutum ya ji wani abu ya shigo shi sai ya yi rowa. Ba a sanin ya samu, amma in bai samu ba duk duniya ta sani. Wayyo Allah, na shiga uku, an yi kaza, za a yi kaza, wata kaza ba a biya ni ba, yanzu kwana kaza, wane ma ina bin shi kuɗi ya ki biya tun da ne aiki. Za ka yi ta jin surutu, amma idan aka yi haka ta ƙasa to bai komawa inda ya faɗa cewa wata 7 da ba a biya ni ba fa an biya ni jama'a. Zai koma ya haka? Mutum baya yi. Kai Allah, Allah shi ya san mutum. Wa idza massahu alkhairu manu'a. Wane ne baya da mugun hali irin wannan? Allah ta'ala ce illal musallin, sai waɗanda suka tsara sallah, su kan halinsu ba haka yake ba. Allah ka sa muna ciki. Fal hayatu la takhlu min kadarin. Ita wannan rayuwa ba yadda za a yi ka raba ta da damuwa, in dai ana rayuwa to akwai damuwa. Wala tasfu min bala'in, ba yadda za a ce a rayuwa ta kuɓuta da wasu bala'o'i, rayuwa ba ta zama sai da bala'i, sai da jarabawa. In dai rayuwa ake, wanda baya cikin jarabawa sai wanda ya mutu. In dai ya mutu ya dace to baya cikin jarabawa. Amma in dai kana rayuwa a bayan ƙasa, komin arzikinka kana cikin damuwa, kana nan kana damuwa kada arzikin ya ƙare. Muna ganin cewa manyan masu kuɗi suna cikin kwanciyar hankali, sun fi mu tashin hankali, saboda kullum yana ne yana kallon kasuwar duniya, ina ya zube, ina ne ya ɗaga, ya za a kare koma kamar wani, a yi masa dariya ko kullum cikin tashin hankali. Wanda kake gani da arziki ya fi ka shiga cikin firgici. Ƙarshe kai da baka da kokobo sai kai bacci, shi ko isha ƙwaya kafin ya bacci. To kaji, ita wannan duniya babu wata hanya ɗaya da take tabbata a ce jin daɗi ne sak, bai yiwuwa, wahala ce sak, bai yiwuwa. Dole wata rana a ji daɗi, wata rana a sha wuya. Kamar dai na mai magana da yake cewa wata rana a sha zuma, wata ran ko a sha mai maɗaci. To kaji, wal asa mimma la yamliku mar'u lahu dafa'an wala rafa'an. Ita ko damuwa in ta shigo, mutum baya iya hana damuwa ta shigo masa, bai isa ba. Mutum baya iya ɗauke damuwa in ta same shi, sai idan Allah ya so ya ɗauke. Ko da ciwon kai ya samu mutum, ya ta kame-kame, ya ɗauko wannan ya shafa, ya sha waccan ƙwaya, ya sha wannan magani, ya yi wannan dubara, baya iya ɗauke ciwon nan sai lokacin da Allah ya so ya ɗauke shi. Ƙoƙarinsa dai kawai yake yi, irin nashi abin da zai iya. Idan bala'i ya zo ko wata fitina ta zo, ɗan adam bai iya hana ta zo, in ta zo bai iya ture ta, yana nan dai a cikinta sai lokacin da mai iko ya kauda ta. Mutum ya san wannan. Domin Almasa'ib, masifofi daban-daban na rayuwa, abu ne wanda mutum baya iya zama ba da su ba. Aya sukutum Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad. Ya ce ka gaya wa mabiyanka masu imani musulmi, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. Allah ya ce na yi alkawarin zan jarabce ku da tsoro. Tsoro, mutum yana kwance yana tunanin za a kawo masa hari, ko ba haka ba? Zai yi tafiya a mota yana tsoron kada a tare shi. Zai bi can wurin yana gudun kar a kawo masa hari. Yanzu muna cikin tsoro ko ba mu cikin tsoro? Muna cikin tsoro. Muna cikin tsoro. Don ba yanzu babu inda yake a ƙasan nan dai babu wani wurin da zaka ce lami lafiya. Ko da cikin vila kake, to dai hankalinka ba kwance yake ba. A dai Najeriya ana iya kai hari cikin vila. A Najeriya ba mamaki, saboda abin da ka gani malam, in dai za a iya shiga cikin jami'a, ka ji mahimmancin lecturer mai ilimin zamani wanda ke bada ilimi, a ce a shige a kwashe mutum da iyalansa. In dai za a iya shiga bariki irin NDA, inda ake yaye sojoji manya a Afirka, wuri ne babba muhimmi a Afirka gaba ɗaya, a iya shiga wannan wuri a yi kisan kai kuma a ɗauke soja a gudu. To malam, mu da muke cikin 'yan gidajenmu da bukkokinmu, sai dai la haula wala quwwata illa billahi. Ba mu da kowa mai tsaron mu dama sai Allah. Inda yake da tsaro irin jaji, ba a taɓa kai hari cikin jaji ba, an kai hari. Babu inda ya kamata ya fi tsaro a ƙasa gaba ɗaya irin NDA, tunda nan ne tushe ai, inda duk wani soja babba mai cewa a yi ko a bari nan ake yaye shi. To an kai hari, an tafi jami'a an ɗauke a jami'a bin nan can Ahmadu Bello, an tafi an ɗauke mutane. A nan jami'ar Abuja an taho an ɗauke mutane. Shin a kan hanya an ɗauke mutane, an shiga gidaje an ɗauke mutane, an shiga ma'aikata an ɗauke mutane, masallaci an ɗauke mutane, coci an ɗauke mutane. Shin ina ne ake da kwanciyar hankali? Yau da za a ce an kawo hari masallacin nan, sai dai a tattara mu a zuba mu inda ake so a tafi. Ko ka kira ɗan sanda zai ce maka baya da mai. Wannan ƙarya har yara ƙanana sun haddace ta. Da ka ɗaga ka kira ɗan sanda zai ce motar mu ba mai. Eh, ko ya ce bindiga shi ba harshashi. Next time. Shikenan, ba abin da za a yi. Don haka jama'a muna cikin tsoro, wallahi muna cikin tashin hankali. To Allah ne alkawari ya ce zai jarabce mu da tsoro. Walju'i, da yunwa. Kowa ya san ana cikin yunwa a ƙasar nan. Mutum ɗaya ɗaya ke cin abinci sau uku. Muna cikin yunwa. Duk wanda zai ci abin da ya samu ba abin da yake so ba, cikin yunwa yake. In dai abin da ya samu za ka ci ba abin da kake so ba, to kana ɗaya daga cikin mayunwata. Eh, abin da kake don akwai abincin da ya dace da irin jikinka. Na yaran naku balance diet ko? To ba maganan balance diet ake ba, a dai ƙoshi. Abinci galiban taken abincin da muke ci, kul li Allah ta mutu, cikar ka mutu. Allah ya ce zan jarabce ku da yunwa, wa naqasin min al amwal, da tawaya arziki, ai ta samun karaya arziki, naira ta ta karyewa, ta ta karyewa har abin ya lalace. Wal anfusi, rayuka, ai ta rashe rashe, ai ta mace mace, wa samarat, ƴaƴan itace. Amma duk wannan abubuwan Allah ta'ala ce wa Bashir sabiri, ka yi bushara ga waɗanda suka yi haƙuri. Waɗanda suka yi me? Haƙuri. Ba kowa zai ci wannan riba ba sai wanda ya haƙuri ya mai da al'amarinsa ga Allah. Allah ya sa mu ne. Hakika ya riga ya gabata cikin ilimin Allah cewa zai jarabci bayi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul Ankabut, ya ce a hasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna zaton ne mu ƙyale su kara zube haka kawai ba tare da mun jarabce su ba. Allah ya ce ba haka ba ne. Walaqad fatanna allazina min qablihim, hakika mun jarabci waɗanda suka zo kafin su. Ba daga kanmu aka fara ba, ta hanyar jarabawa ce Allah yake tankaɗe da rairaya. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, ta nan ne Allah zai gane masu gaskiyar imani. Wala ya'lamanna al-kadhibina, zai gane masu ƙaryar imani. Dole sai an jarabta ne ake gane na gaske, ake gane me na ƙarya. Dan ba a gane soja sai yaƙi ya tashi. E, waye zai je yaƙin, waye zai kawo uzuri? E, to kaji wani sai za a faɗa ya ce bai da lafiya, amma da yana karɓa albashi yana kashewa. Allah ya tsare mu.
A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da ya fi shiga jarabawa shine annabin Allah. Daga nan sai waɗanda suka biyo bayansu a imani. Gwargwadon yawan imaninka, gwargwadon yawan jarabawarka. In kaga Allah baya jarabtar ka a rayuwa, to baka daga cikin masu daraja ne a wurin Allah. Mafiya darajar mutane a wurin Allah su ne annabawa, su yafi jarabta, sai manyan masu imani suke biyo bayansu a jarabawa. Wani yana tsula tsiyarsa yadda ya ga dama, kuma komi yake so yana tafiya daidai. Shi bai san talala Allah yake masa ba. Talala mai kamar sake. Allah ya tsare mu daga talala. Mu sani cewa jarabawa ba wanda yake kuɓuta daga jarabawa, kuma babu hanyar guduwa daga jarabawa. To kaji, don haka babu wani ɗaya da yake da hanyar da zai guje wa jarabawa. Idan Allah ya jarabce ka da talauci, in Allah ya jarabce ka da rashi, ka kiyaye bambaɗanci. Ka kiyaye bambaɗanci. Ka je kana fada wajen wani, kana zubar da mutuncinka, kana kai ƙarar Ubangiji cewa ba ka da kaza, ba ka da kaza. Arzikin da yake da shi, wanda ya bashi shine Allah. Allah nan naka ne, nashi ne, je ka wurin Allah ka nema. Ka nema a wurin Allah, ka rabu da wannan. Allah ta'ala yana fushi da bawan da ya je wajen wani nema ya rabu da Allah. To kaji. Don haka mafita gare mu shine mu yi riko da abin da annabawa suka yi riko da shi da muminai na ƙwarai. Tawakkali da komawa ga Allah, addu'a da yawan istighfari, riko da sabubba da ke iya sa mu samu nasara. Duk da ana cewa mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a, gaskiya ne. Wallahi wannan hali da muka shiga ba mai iya fidda mu cikinsa sai dai Allah. Dole Allah za mu koma mu roƙi Allah ya fidda mu cikin halin da muka shiga. Amma me yasa muke ta addu'a har yanzu babu sakamako? Ka taɓa tambayar kanka? To ga amsa daga Allah. Wani dogon hadisi wanda manzon Allah ya ba mu labari a taƙaice. A ciki sun zakarar rajula, aka ambaci wani mutum yutilu safar. Annabi ke ba da labari ya ce wa mat'amuhu haramun. Matsalar mutumin, abincin da yake ci a cikin sa haram yake ci. Wa mashrabuhu haram, abin da yake sha ma haramun ne. Wa malbasuhu haramun, tufafinsa daga haramun ya samo. Fa anna yustajabu lahu. Ta ina za a karɓi wannan? Ta ina za a saurare shi? In dai aka ce yau sai mai cin halal Allah zai karɓi addu'ar shi, to mun shiga uku. Masallaci guda sai ka samu ba mutum guda da ya ƙetare wa haram. Tun daga liman nake magana fa, dan liman ba wani mutum ba ne daban. Kar ka ɗauka ai liman ne, a'a, ba wani mutum ba ne daban. Yawa iyakaci babban riga, amma inna akramakum inda Allah atqakum. Wanda ya fi ku a wajen Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah. Ba ce liman ba, ba a kuma ce ladan ba ko mamu, wanda ya fi ku tsoron Allah. Shi ko Allah shi kaɗai ya san wanda ya fi jin tsoron shi. Masallaci guda ba a samu mai cin halal ba. Kasuwanci ba ilimi, ba a san halal ba, ba a san haram ba, ba a san riba ba, ba a san riba ba. Ma'aikacin gwamnatin da aka ce ya zo 8 ya tashi 4, ya zo 11 ko 10 ya tashi 3. Wani zai ce to kaga ni dan sana'a hannu na huta. Kwarai kuwa, idan baka ciwa-ciwa ba, kana gyaran famfo a ce zo ka ba da kuɗin da gyara zai ci, abin naira 50 ka rubuta 70, abin naira 100 ka rubuta 200. Ba haka suke ba. Bakanike motar ka bata lalace ba, ce ta lalace kaza ya faɗi. Kai, wai waye mai cin halal cikin mu? Waye mai cin halal? Ka ji dalilin da yasa muke ta ya Allah ya Allah, wai ayi kunuti. Kafin ayi kunutin a ci halal tukun. Wallahi akwai mutumin da ko cewa yayi Allah ya kace kace da kai ka shiga uku, domin na Allah ne. Shi yasa Annabi ya ce rubba a sha'afa a gabara. Akwai mutumin da zaka gan shi cikin datti, zaka gan shi cikin yagaggun kaya, gashin shi ba kyan gani, da zai zo gidanka neman aure zaka kore shi. Sai Annabi ya ce irin wannan mutumin da ya daidaita da Allah, ko da a yanayin ganinsa bai ma kyau ba, amma tsakanin shi da Allah ya yi kyau, lau a ƙasama alallahi la abarrahu. Da zai rantse da Allah cewa wallahi yanzu Allah zai yi ruwa, sai dai kawai ku ji ruwa yana sauka, saboda na Allah ne. Ya daidaita da Allah.
Jama'a, mu koma mu duba mu ga abin da muke ci. Kowa ya koma ya ga abin da yake ci, halal ne? Idan ba haka ba, magana kunuti ka bari, dan ba zai amfane ka ba. Ba a roƙon Allah in an ci haram, tun da dai gashi annabi ya faɗi, fa anna yustajabu lahu. Ya rage namu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a lokacin da aka jefa shi cikin wuta, ba irin taimakon da bai samu ba daga mala'iku. Mala'ikan ruwa ya kashe wutan, ya ce a hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk ba mu sanna ku, mun dogara ga Allah. Haka tawakkali ko? Mu yanzu gawa muka dogara? Ga dubara da 'yan zage-zage. Annabi Musa da mutanensa, gaba teku, baya Fir'auna da rundunansa. Mabiya suka ce kai, inna lamudrakuna, mun shiga uku, gaban mu ruwa, bayan mu mutuwa, mun riga mun gama yawo yau. Annabi Musa ce a'a, inna ma iya rabbi sayahdi, akwai Ubangiji na tare da ni, aikinsa nake yi, zai ba mu mafita. Nan take Allah ya umarni teku ya tsage kuma ya bushe, suka shiga suka wuce lami lafiya. Kai malam, tawakkali, tawakkali, yaqini, yadda da Allah. Wanda ya san Allah ya zauna lafiya, wanda ya san Allah ya zauna lafiya. Annabi Yaqub da ya rasa ɗansa Annabi Yusuf, aka zo aka rasa ƙanin, bai ɗaya ba tsammani ba, sai ya ce idhabu fatahassasu min Yusufa, ku je nema, amma a neman da za ku je wala tai asumin rauhillahi, kada ku ɗeba tsammani daga tausayin Allah, don babu wanda yake ɗeba tsammani daga tausayin Allah sai mutane kafirai. Idan mutum ya ce ƙasar nan ba za ta zauna lafiya ba, to akwai nau'i na rashin girmama Allah a ciki. Akwai duk wanda ya buɗe baki ya ce wannan matsala ba za ta wuce ba, akwai nau'i na rashin girmama Allah. Girmama Allah da daraja Allah shine ka ɗauka Allah na iya mai da ƙasar nan lami lafiya kamar baya ko fiye ma da baya, babu abin da ya gagari Allah. Kai dai mu gyara halinmu. Mutanen Ɗaluta da aka zo za a yi yaƙi da rundunar da sun fi su yawa kuma sun fi su makami, sai suka ce kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira. Da yawa aka samu runduna ɗan kaɗan ta rinjaye mai yawa, amma da ainihin mai bi iznillahi, da izinin Allah, saboda wallahu ma'as sabirin. Lokacin da aka yi wa annabi taron dangi da sahabbansa a nan garin Madina, ko ina runduna ce an yo gayyata a gama da annabi da sahabbansa. A lokacin da masu imani suka ga wannan runduna, sai suka ce hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Alkawarin da Allah ya mana cewa zai jarabce mu ya gwada imanin mu ya gani, wannan alkawarin ne ya zo yau. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, kuma Allah ya gaskiya, manzon Allah ya gaskiya. Wannan taron kafirai bai ruɗa su ba, wa ma zadahum illa imanan wa taslima, ba abin da ya kara musu sai imani da mika wuya. Idan muka yi imani, Allah ta'ala zai tausaya mana. Allah muke roƙo ya tausaya mana. Ya ku yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin hadithul qudusi, ya ce ina nan inda bawana yake zatona. Idan kana zaton Allah ba zai baka ba sai ya ba wane wane ya baka, to yadda kake zaton Allah haka Allah zai maka. Sai ya jefa abincinka hannun wani, ka je kai ta wahala, ya ta wana ka, ya ce ka zo ƙarfe 7, kuma ka zo ka zauna bai fito ba sai 10 ko 11. Kana nan zaune. To ai ka riga ka baro wanda ke badawa, ka zo wajen wanda ake ba. Ai wani saboda lalacewa ma cewa yake Allah ya baku mu samu, saboda bata basira. Allah ya baku mu samu, kai wannan mummunan magana ce. Gara ka ce Allah ya bamu mu baku. Ko Allah ya bamu gaba ɗaya, amma Allah ya baku mu samu rashin mutunta Allah ne. Ba mutunta Allah ciki. Ka ce Allah ya baku mu samu, a'a, ba mutunta Allah ciki. To kaji, ai mutum ya riga ya fahimci Allah ya zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ɗayan ku ya yarda ya mutu face yana kyautawa Allah zato. Kyautatawa Allah zato, kar ka riƙa tsammanin Allah zai baka a matalauci. In haka ne zatonka, to haka Allah zai baka. Idan kana zaton Allah zai taimake ka, to zai taimake ka. Idan zatonka da Allah cewa Allah ba zai taimake ka ba, to ba zai taimake ka ba. Yanzu ya rage naka kaiwa Allah zato na alkhairi ko na sharri. To kaji, su munafukai masu ciwo a zuciyarsu, ciwon sha'awa, ciwon haɗama, ciwon shubuha, idan suka ga hali ya rikice sai su ruɗe su fara faɗin maganganu marasa kyau. Haka munafukai suke. To kaji, Mutane kowa yana da buƙata zuwa ga Allah, amma shi Allah bai da buƙata gare mu. Allah ta'ala ya ce, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Yanzu Allah yana kwadaitar da mu ne mu roƙe shi, domin shi ne mawadaci. Wannan talaucin da ake ciki Allah yana iya kau da shi ya kawo mana arziki, amma idan mun bi Allah. Shi yasa duk wanda ya taba shiga Saudiya sai ya sha mamaki, ba sa noma amma malam arziki ga yanan arziki ba. To kaji, duk abin da kake so na 'ya'yan itace ga yanan mai kyau lafiyayye. Amma mu nan mu yi noman mu sayar, mu kwana da yunwa. A kware mu muka noma, amma mu kai wani ya saya ba mu 'yan kuɗaɗe, kuma ba su kashe mana kishirwa. To kaji, tun da dai Allah shine wallahu huwal ganiyul hamid, Allah shine mawadaci. Ya Allah, muna roƙonka ka wadata mu cikin falalarka. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu da tsarewarka. Ya Allah, kai muke roƙo ka shiryar da mu da shiryarwarka. To kaji, mu sani ya ku ‘yan uwa masu daraja, Allah ta'ala shine ya halicci wannan ƙasa cikin kwana biyu. Duniyan nan a kwana biyu Allah ya halicce ta, sannan ya tsara abincin da za a ci a duniyan nan. Allah ya riga ya tsara. Ga ƙarin bayani daga manzan Allah cewa bawa ya sani, wallahi bawa ba zai mutu ba sai ya gama cinye arzikinsa. Bawa ba zai taɓa mutuwa ba sai ya gama cinye arzikinsa. Idan mutum ya gama cinye abincinsa, duk dubarar likita ba zai ƙara cin abinci ba kuma. Duk wayan mai magani, ko ta ina aka sa maganin sai ya fito. Idan ka ga mutum bai ci abinci ba, ka rabu da shi kawai, ta yi rabansa ne ya ƙare. Idan rabon ya ƙare shi kenan, bai ƙara samun komi. Malam, muna ganin wa'azi a gabanmu amma baya mana tasiri. Mutum da cin abinci kaga bai ci ba, ka san ba lafiya ba. Yadda mutum yake da ci. To kaji, don haka mu dogara ga Allah, shi kaɗai ne wanda baya mutuwa, shi kaɗai ne. To kaji, wasu mutane suna cewa sun riga sun yi securing na future ɗinsu. Mutum ita tara wa 'ya'yansa kuɗi, ya yi tsare-tsare saboda kada ya yunwa. Allah sarki. Wani zai ce maka, na riga na yi securing future ɗina, ba abin da zai faru, komi na riga na daidaita. Ina tun kana ciki Allah ya maka budget, wallahi baka tsallake shi. Kana ciki, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idu. Da budget ɗinka da na Allah, wane ne mala'iku za su implementing? Da naka da na Allah, kana cikin mahaifiyarka. Allah ya gyara zukatanmu. A gurguje, ɗan uwa, mu ji tsoron Allah a fili da ɓoye, domin Allah ya yi wani alkawari, ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan. Duk wanda ya kiyaye Allah ya bi dokokinsa, to Allah zai ba shi mafita a cikin halin kunci da ya shiga. Allah ka ba mu mafita. Da lokaci da mun ji misalai da yawa. In dai ka ji tsoron Allah, wani abu da ya dame ka, kana nan Allah zai kawo maka mafita daga wannan matsala. To ko akwai buƙatar mu ji tsoron Allah dan ya kawo mana mafita a halin da muke ciki, domin mun riga mun shiga rudani, ga yunwa, ga talauci, ga rashin tsaro. To kaji, Allah ta'ala ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da mutane za su aikata abin da ake musu wa'azi a kai, su yi aiki da wa'azin, to wannan abin da za su yi lakana khairan lahum, shine alheri gare su. Mutane su bi wa'azin da ake musu. Wa ashadda tasbita, shine abu mafi girma da zai dawwamar da su akan hanyar Allah. Idan da mutane za su ji tsoron Allah su bi wa'azi, da sun zauna lafiya. Allah ya ce kuma da mun ba su lada mai yawa, da mun shirye da su hanya madaidaiciya. Ya ku ƴan uwa, daga ƙarshe, a lokacin da al'amura suka yi tsanani, babu abin da ya cancanta bawa ya riƙe kamar addu'a. Mu ci gaba da yin addu'a, duk da dai muna 'yan wato cafke-cafke da ba a sa mu muna cin haram, to amma duk da haka mu ci gaba da yin addu'a ɗin. Amma lallai mu sani cin halal shine mafi girman dalili na karɓar addu'a. Idan mutum yana cin haramun, duk abin da zai roƙi Allah ba zai saurare shi ba. Addu'a shi ko saman kan shi ba ta wuce ba, ruwan Allah da wanda yake cin haram. In dai muna cin haram, tun daga kan liman har ma mu, ba ruwan Allah da mu, mu kwana mu wuni muna kunuti. Amma idan muka tsarkake abincin da muke ci, To Allah ta'ala ya ce amman yujibul mudarra, wa yake amsa kiran wanda ya matsu ya sanya ku jagorori a bayan ƙasa? Wa yake haka? Allah ne. Sai ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta tare da Allah? Amsa shine babu. A wata aya Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka ina nake, fa inni qarib, ka ce ina kusa, ku kawo kuka in biya muku buƙata. Mu koma ga Allah mu gaya masa kukanmu. A wata aya Allah ta'ala ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Waɗanda suke girman kai wajen roƙona za su shiga jahannama suna kaskantattu. Muna roƙon Allah ta'ala wannan ƙasa tamu Allah muke roƙo ya zaunar da ita lafiya. Wannan hali da muka shiga na rashin tsaro, waɗanda suke da hannu a cikin halin da Najeriya ta shiga na rashin tsaro, muna roƙon Allah ya shiryar da su. Muna roƙa musu Allah shiriya, Allah ya gyara zukatansu, Allah ya shiryar da su, ya dawo da su kan daidai. Idan ba masu shiriya ba ne, Allah ya mana maganin su, ya tsare mu daga sharrinsu. Wannan ƙasa da muke cikin yunwa da talauci da fari da rashin ruwa a wurare da dama da rashin abinci, ba mai iya ba mu abinci sai Allah. Ya Allah, kai muke roƙo ka ba mu abinci, kai muke roƙo ka tausaya mana. Waɗanda suke fama da hare-hare na 'yan bindiga a wuri daban-daban, 'yan uwanmu ne a addini. Ya Allah, muna taya su da mu karan kanmu gaba ɗaya, muna roƙonka ya Allah ka kawo ƙarshen wannan al'amari. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.